Farin ciki kullum guda ne ni gare ni, in ganni gani gaki hakan nake yaƙini. Komai na samu zan baki shi ba ma'auni, domin danke ne nake fita gun nemana. Mun san so akwai daɗi ba sai da muka yi ƙawanya. Ni fa da ke nake jin daɗin dukkan tarayya. Zan so har ƙarshen rayuwa mu kasance a soyayya, domin ni ke nake so ki zamo uwar ‘ya'yana. Rabo da ke daidai yake suka da mashi, zai fi min sauƙi domin kuwa na san ban tashi. Tunda dai numfashi na jikina ya bar shi, za ya fi min daɗi a ce da ke za na zauna. Ko sunanki na jan faɗa sai na yi nishaɗi, in ko ana yin zancen ki sai na yi ta kauɗi. In an taɓo mini ke zan mai da radi, har ma na dage jarumta na nuna. In na samu auren ki lalle Aisha na dace, na yi fice a cikinsu sa'anni kowa na zarce. Ni fa da ke na aminta na zauna ko za na zauce, kin zama sanyin zuciya ta ke na nuna. Ke na fi so masoyiya ke zan ririta, kin yi daban a cikin mata dan kina da tsafta. Ko a ɗabi'a mai nutsuwa ce ke na fahimta, banda kamar ki a zuciya da raina mai sona. Mai haƙuri mai ilimi ce ga tarbiyya, gata da kamun kai na santa ya ce mai kunya. Sanda nake mata ya wuce zuciya ta ta sauya, sanki da ƙarfi ya shiga zuciya ta ya zauna. Aurenki nake buri da ni da ke za mu zauna, in kin zama tawa amarya ta a gidana ki zauna. Mu samu rabo mai amfani mu sa masa suna, zan yi farin ciki idan na ganki a gidana.